Assalamu alaika ayyuhal hadin naqi wa rahmatullahi wa barakatuh. Ana yi masa laƙabi da Alhadi wattaqi, ana yi masa laƙabi da al-Imamul Hadi, wato mai shiryarwa, kuma attaqi, mai tsananin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗannan laƙuba guda biyu su ne suka fi shahara a cikin laƙabobinsa. Duk da cewa yana da wasu laƙabobin daban, ana yi masa laƙabi da Annajib, Alhadi, Almurtada, Annaqi, Al'alimu, Alfaqih, Al'amin, Al-Mu'taman, Al-Tayyib, Al-Askari. Ana yi masa laƙabi da waɗannan laƙabobi, duk suna nuna irin ɗaukaka da matsayinsa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Nasabarsa kuma fa shi ne Al'imam Ali Alhadi, imami na 10 daga cikin imaman Ahlul Baiti. Babansa shi ne Al'imamul Jawad, ɗan Imam Ar-Rida, ɗan Imam Al-Kazim, ɗan Imam As-Sadiq, ɗan Imam Al-Baqir, ɗan Imam As-Sajjad, ɗan Imam Al-Hussein, ɗan Imam Ali alaihi salam, ɗan Sayyida Zahara, jikan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. An haife shi ne ranar 2 ga watan Rajab, shekara ta bayan shekara ta 212 ko da 14 bayan hijirar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. Ana yi masa laƙabi da Al'askari, amma ainihin ɗansa al'imam Al-Hassan Al'askari ya fi shahara da wannan laƙabin, amma su duka guda biyun ana ce musu al'askariyain. Sannan ana yi masa alkunya da Abul Hassan, amma ana dan a bambance shi da Imam Kazim da kuma Imam Rida, ana ce masa Abul Hassan al-Thalith, domin shi ma Imam Rida ana yi masa alkunya da Abul Hassan, shi ma Imam Kazim ana yi masa alkunya da Abul Hassan. To shi wannan Imam Hadi shine ake ce masa Abul Hassan al-Thalith, baban Hassan na uku. Ya yi zamani da sarakuna na Abbasiyawa waɗanda suke azzalimai, sannan bisa la'akari da cewa shi yana daga cikin mu'ujiza ta gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam cewa Imamu Hadi alaihi salatu wassalam yana ɗan ƙararramin yaro shekara 8 ya kai ga muƙami na imamanci. Idan ka ce mana ta yaya za a yaro ɗan shekara 8 ya zama imami, ya zama shugaban mutane, sai mu ce kwantar da hankalinka. Malaman musulunci, hatta malaman salafawa, musamman Ibn Taymiyyah, yana cewa duk mu'jiza da ta faru ga annabawan da suka gabata, to za a same ta ba lalle sai akan manzan Allah ba, a'a, a cikin al'ummar manzan Allah za a samu waɗanda wannan mu'jizar ta bayyana a gare su. Annabi Isa alaihi salatu wassalam yana cikin zanin goyo yake cewa inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya. Ni bawan Allah ne, ya bani littafi kuma ya sanya ni annabi, kuma ya sanya ni annabi. A lokacin da Maryam ta nuna shi ta ce su tambaye shi, suka ce kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, ta yaya za mu yi magana wanda ke cikin ainihin tsumman zanin goyo yana jariri? Sai ya ba su amsa ya ce to ni bawan Allah ne, ya bani littafi kuma ya sanya na annabi. To irin wannan mu'ujiza din A bisa waccan magana, ashe idan an samu wani daga cikin al'ummar manzon Allah ta bayyana gare shi, samu ce mu'ujiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To irinta ta bayyana ga Imam Hadi yana shekara 8 imamanci ya koma gare shi, kuma an sha mamaki. Wasu sun sha zuwa don su kure su ga wai wannan bogin ne, wani abu ne na bogi, ko kuma a'a da gaske zubin Allah ne. Za su jero tambayoyi iri-iri. Imam Hadi alaihi salatu wassalam zai feɗe musu waɗannan amsoshin, waɗanda duk shekarun da kai kana karatu ba lallai ne ka kai ga waɗannan abubuwa da Imam Hadi alaihi salatu wassalam ya faɗa ba. Imam Hadi alaihi salatu wassalam ya zo ne lokacin da an tsanantawa gidan annabta. Abbasiyawa da suka hau mulki da suka rusa Umayyawa, su ma sai suka zo suka shimfiɗa zalunci, suka zalunci Ahlul Baiti mummunan zalunci fiye da ma irin wanda ya zamanto Banu Umayya sun wa gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yayi zamani da sarakuna guda shida daga cikin sarakunan Abbasiyawa, dukkansu kuwa sai da suka musgunawa Imam Hadi alaihi salatu wassalam. Waɗannan sarakunan su ne Al-Mu'tasim da Al-Wathiq da Al-Mutawakkil da Al-Muntasir da Al-Musta'in da Al-Mu'taz. A lokacin wannan Mu'taz ɗin, wato sarki na shida ɗin nan, a lokacin wannan shine wanda ya shahadantar da Imam Hadi alaihi salatu wassalam. Assalamu alaikum ya ahla baitin nubuwa wa rahmatullahi wa barakatuh.